Ku danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa, sabida a riƙa sanar da ku idan muka ɗora sabon littafi, hikaya ko tarihi.
Karayar Arziki, littafi na biyar. Dukan yabo da godiya sun tabbata ga Allah, mahaliccin kowa da komai, tsira da amincinsa su ƙara tabbata ga fiyayyen halitta. Farkon ƙaga, ƙarshen aike, Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, da ahalinsa da sahabbansa da mabiyansa daga yanzu har zuwa ranar tashin alƙiyama. Littafin Karayar Arziki, littafi na biyar, wadda ni na kuɗan Salma na karanto muku shi, ya samu rubutu ko daga Bilkisu Ibrahim, nake cewa kuma je zuwa. Masu saurare na, idan ba ku manta ba, a cikin littafi na huɗu mun dakata ne a daidai inda jikinta har rawa yake wajen ɓoye wayar. Allah sarki, a daidai nan muka dakata. Bai ce da ita komai ba, ya zauna kan tabarmar. Sai da ya zauna sannan ya mika mata hannu alamar ta bashi wayar ya gani. Idanu ta kwalalo masa waje. Ya faru ba fa wani abu ba ne ba. Na sani, ki bani dai. Maraice fuska ta yi tamkar za ta fasa kuka don ba ta son ya ga me take kallo. Allah ya ba wani abu ba ne, hotuna kawai nake kallo. Hotunan waye? Yayi maganar cike da cin magani. Namu ne fa, ni da su Asiya da Fati. Bata ma bari ya tanka ba, ta miƙe ta fita don kawo masa abinci. Binta yayi da kallo duk da bai yarda da ita ba. Yana nan zaune ta shigo da tiran abinci. Kallon tiran yayi da ke ɗauke da komai sabo, kuloli, kofi, cokali, plate, duk sabbi ne. Kallon ta yayi da kyau, yanzu kan fuskarsa a matuƙar ɗaure take. A yatsune ya ce, "Waɗannan abubuwan fa, ina kika samu kuɗin siyan su?" A ɗarare ta kalle sa, muryar ta na rawa ta ce, "Ya Faruk, sauran kuɗin wayana ne dama na ba ma Fati ta siyo mana, saboda na ga ko kofin shan ruwa babu a gidan. Dama so nake ka kammala cin abincin na maka bayani, amma ka yi haƙuri, na yi abu ba tare da neman shawararka ba." A hankali ya fisgo huci daga bakinsa yana kau da kai daga gare ta. Jiki a sanye ta haɗa masa abincin a gabansa. Tuwon masara ne da ya tuku da kyau, sai kuma miyar kuɓewa ɗanya da ta ji ɗanyar kifi da daddawa, sai kamshi ke tashi. A jukkan soɓo ne shi ma sai kamshin kayan yaji yake yi. Tun kan ya fara cin abincin sabagin kamshin yawunsa sai tsinkewa suke yi sosai. Ya ƙagara ya fara sa lauma, amma jin ƙai da kasaita irin ta mazaje ya saka shi matsewa har da kau da kai gefe. Cikin sanyin murya Asma'u ta ce, "Ya please, ka ci abincin don Allah, kada ka min horo akan hakan." Tausayi ta bashi dan muryarta har rawa take yi, amma bai ce komai ba. Hannunsa ta kama ta saka a cikin ruwan da ta ajiye a robar wanke hannu. Fes ta wanke hannun. Yana jinta bai ankara ba ya ji hannunsa a cikin miyar. Kallonta yayi da sauri, ta langwabar da kai gefe tamkar za ta fasa ihu. Ko ma baka kai ko na baka da kaina. Ta yi maganar hawaye na zirara a kumatunta. Kaɗan ya rage ya fashe da dariya, amma sai ya gimtse ya antaya mata harara ma. Tashi ta yi tamkar mara laka ta shige bedroom, shi kuma ya raka bayanta da murmushi. Tana shigewa ya fara saka lauma yana lumshe ido saboda daɗin tuwon ke masa. Sai da ya ci ya ƙoshi sannan ya wanke hannunsa, tuwon ya ɗiba a plate ya tafi ɗakinta, don ya san ita ma bata ci ba. Kwance take a kan katifa rubda ciki, da alama ma kuka take yi. A ransa ya ce idan kuka kenan. Zama yayi a bakin katifa yana ambatar sunanta. "Husna, tashi ki ci abincin." Shiru ta masa, bata yi koda motsi ba. Ganin haka ya kamo hannunta yana murzawa a hankali. Zumbur Asma'u ta tashi zaune tana muzurai wani yartaje yayin da yake murza tafin hannunta. Ba tare da ya ce mata komai ba ya ɗora plate ɗin abincin saman cinyarta. "Maza ki cinye shi tas." Fuska ta shagwabe tana turo baki. Ni ma na ƙoshi tun da kai ma baka ci ba. Ido ɗaya ya ɗage yana kallon shagwaɓa, sai kuma ya yi murmushin gefen baki yana faɗin, "Wa ya gaya miki ban ci ba? Sai da na kusa cinyewa ma na kawo miki sauran." Ya Faruk, da gaske? Kansa ya jinjina mata. Bismillah ta yi ta fara cin tuwonsa. Shi kuma cikin dabara ya ɗauki wayarta ya fara bincike. Ganin hotunansa take kallo ɗazu ya saka shi sauƙi ajiyar zuciya. Ta yi.
Sagare tana kallonsa don mamakin wannan ajiyar zuciya. Sai da ta gama tsaf ta je ta wanke hannun, sannan ta dawo ta zauna a bakin katifar, hannunta ɗauke da kuɗi masu ɗan yawa har kashi biyu. Na menene? Ya faɗa ba tare da ya karɓa ba. Zan maka bayani ai. Yau bayan fitarka inna ta zo gidan nan ta kawo mana kayan abinci, sannan ta ce na baka waɗannan kuɗin. Ta nuna masa kashi ɗaya a cikin kuɗin. Waɗannan kuma na sauran wayata ne, sai dai ka yi haƙuri na taɓa wasu a ciki. Amma ya Faruk, na yi wani tunani, me zai hana shagon nan na farko, me zai hana shagon nan na ƙofar gida ka zuba kayan provision a cikinsa har mu ga abin da Allah zai yi akan neman aikin haka? Kyawawan idanuwansa ya tsira mata yana mai kallonta cike da so da tsananin ƙauna. Tun Asma'u tana yarinya yake santa, amma wasu abubuwa suna hana shi nunawa da kuma soyayyar Lubna da ta ruɗe shi. Kasancewarsa mutum mai son wayewar mace, ji yake tamkar ya rungume ta, amma ba zai yi hakan ba don gudun kar ta raina shi. Jin yayi shiru gashi kuma yana tsira mata idanu, ta ce, "Ya Faruk, me ke faruwa ne? Ko shawara ta bata yi daidai ba ne ba?" Ajiyar zuciya ya sauke. "A Husna, shawarar ki ta yi, amma ki bari zan yi tunani. Kuɗin inna kuwa gaskiya ba zan amsa ba, ba za a maida mata, za a maida mata abinta idan har ban bata ba. A matsayinta na uwa a gare ni, tun bai kyautu na karɓi kuɗi daga gare ta ba. Yaya, ka san dai halin inna sarai, wallahi na tabbata ba za ta anshi kuɗin nan ba tunda har ta yi niyyar, amma ka gwada ka gani don kun fi kusa." Hararar ta yi, "Ko kina kishi ne?" Asma'u ta zaro idanu waje. Ya Faruk, ni kam kishin me zan yi da kai bayan inna ta ba mu labarin tun kan ta same mu kai ne ɗanta, yanzu kuma don ta same mu ba za ta taɓa haɗa soyayyarka da tamu ba. To kaga idan ma na yi kishin ai na yi a banza, amma fa ina ɗan yi kaɗan kaɗan. Ta yi maganar tana dariya da masa gwalo. Shi ma murmushi ya yi, ya miƙa hannu zai cafko ta, ta zalle. Filo ya ɗauka ya jefe ta da shi. "Wallahi na kula yarinyar nan, kin raina ni fa." Hannu ta saka ta kare kanta da filon. Cikin dariya ta ce, "Allah ni ban raina ka ba." A shagwabe take masa maganan. Shi kam yayi sadake yana kallon yanda take yin dariyan, kyakkyawan fararen hakoranta suna birge shi. Sai da ta miƙe tsaye sannan ta ɗauki filon ita ma ta jefa masa, ta antaya da gudu waje. "La la la la, ni kika jefa ma filo? Lalle yau jikin magayi." Yayi maganar yana miƙewa ya bi ta a baya da filon a hannunsa. Tana ganin sa ta fita babban falo da gudu tana dariya. Zagaye falon suka yi ta yi yana tilla mata filo, ita kuma tana gudu. Sun kai wasu mintuna a haka har Asma'u ta gaji sosai, ta fara bin bango tana haki. Ta taku biyu ya damƙo ta, zille zille ta fara tana faɗin, "Ya Faruk, na tuba, Allah ba zan sake ba." "Za ki gaya min haka ne idan kika horu gaba ɗaya." Ya ɗauke ta ya koma ɗakinta. Sai faɗin yayi haƙuri take yi, Allah ba za ta sake ba. A haf yarinya, zancen kike so kuma ai daga yau idan na ce kimin rashin kunya ba za ki sake ba kuma. "Wayyo na inna, please, na rantse ba zan sake ba." Ko sauraron ta bai yi ba ya jefa ta bisa katifarsa. Zuwa yanzu kam da gaske tsoronsa ta fara shigar Asma'u, kar dai mutumin nan ya ce mata wani abu zai mata. "Na shiga uku ni Asma'u, wallahi tsoro nake ji." A tsorace ta yunkura za ta tashi, ya damƙo ta da sauri suka faɗa saman katifa a tare. Allah sarki, ku yi haƙuri da wannan, wallahi kamar zan huta haka nake ji, amma dai ku mu je zuwa kawai. Me labarin Lubna ne? Lubna ana gida hankali kwance, ta kara kyau da kiɓa tamkar ba ita ba. Haka ma su Afra sun yi bulbul da su, an mai da su wata haɗaɗɗiyar makaranta ta 'ya'yan manya. Lubna duk inda ta so zuwa take yi. Ga kuɗi ga hutu, babu ruwanta da wani maganar idda, sai kula samari take yi, yara kanana, don mamanta ta ce ba za ta auri mai mata ba sai dai saurayi ɗanyen jini. Ta kuwa hau kan wannan magana ta yi kane-kane, duk da ta ce ita yanzu aure baya gabanta, karatu ma za ta koma. Gantalin zuwa biki kuwa ita da Suhaila sun mai da shi tamkar cin gwaza. Lubuna ta biye mata sosai tamkar wata budurwa. Ko biki ake yi a gidan ba a cewa Afra da Amra ‘ya'yan Lubuna ne, don ba sa so a ce ta taɓa aure, bare ma har ta haifu.
Dadi ba zama yake ba sosai, don haka bai san wainar da ake toyawa ba a gida. Amir da Safwan yayyinsu su ma dai san makal, duk san makal, don duk taron kwara da ama ne, babu mai tada wani, su ma shaidanun kansu ne. Neman mai gare su, neman man gyara su suke yi, bare ma su gyara wani. A yanzu haka dai cikin hidimar shaye-shayen bikin Amin, a yanzu haka dai cikin hidimar shirye-shiryen bikin Amir ɗin suke yi, zai auri ɗiyar wani babban kusa a gwamnati. Shirin biki take yi na garari na ɗan gata. Duk suna zaune a falo, Dadi ne kawai babu dan ya je ƙasar China. Akwatuna ne guda 30, set biyar kenan, kowanne da kalarsa. Dan ƙare suke da kayan alfarma na garari. Kayan lefen Amir ne da suka je gaba ɗaya gidan har ƙasar Dubai suka haɗo su jiya da daddare suka dawo. Shine yau ake duba abubuwan da babu. Kaya ne na garari babu na kasa da 200,000. Kayan sakawa kawai na lace, shadda, atamfa, material da dai sauran yayi kala 400 ne. Banda su jallabiya, ƙananan kaya ATC, kayan shafa kam da takalma, jakunkuna ai ba a magana, bare ma a zo kan yari. Sarkokin zinari 12, yar Dubai 500 ita ce karama. Ma saurare na, mahaifin su Lubna fa ba ƙaramin dukiya ya tara ba, su ma 'ya'yansa babu wanda ba shi da hannayen jari a cike da wajen ƙasar nan, sai dai kuma a cikinsu babu mai aikin yi dan ba ma sun nutsu ba su yi karatun ba ma, balantana su yi aikin. Kasuwancin kuma ba za su soke ba, bare ma su koya. To an riga da an tara musu. Kuma je zuwa kawai. Amma kafin nan ga ɗan tsokaci, wallahi 'ya'yan manya a ƙasar nan ba sa karatu ko kaɗan. 'Ya'yan talakawa muke mai da hankali mai karatu, komai wuya komai daɗi. Amma da zaka karaɗe madafun ikon ƙasar nan, zaka ga duk 'ya'yan masu faɗa a jini a wajen. Ga su nan kaf manyan ne a kujeru. Mu 'ya'yan talakawa mu ne mu a ƙasa, kalilan ne ma in ma an ɗauke mu aikin, to wallahi kalilan ne ake samu a ce ga sunan talaka ne a sama. Shi yasa kullum ƙasar mu tana cikin masifu iri-iri. To masu riƙe da ƙasar duk ba su san ciwon kansu ba, balle tana ma su taimaki na kasa da su. Ba su san ma ana talauci ba, bare kuma su taimaka wa talakan. Ba su san komai ba sai bin ƙasashen duniya suna sheƙi ayarsu yanda suka ga dama da karuwan kafarai 'yan iska. Allah dai ya sa mu dace kawai, shine abin faɗa, kuma Allah ya shirye mu. Kuma je zuwa. Lubna ta ɗago wata sarkar zinari tana faɗa, kai ‘yan uwa, sarkar nan fa ta wuce da ni wallahi. Dole ne na koma Dubai kafin biki ni ma na saka a yi min irin shi. Hararar ta Amir yayi ya ce, ke fa daɗi na da ke kenan, babu yanda za a yi mutum ya yi abu mai kyau sai kin yi kwafi kwafi. Ai abin kunya ne ma a ce a ga amarya da sarkar kanwar ango ma ita ma ta saka irinta. Safwan ya ce, bar yarinyar nan kaji, ai dama a gidan wancan gaban take har a yanzu da bata samu yadda take so ba. Cikin shekewa da dariya Suhaima ta ce, bros, ku barta. Wallahi ba dan ceton da momi ta yi ma baby ba, da yanzu kila mun fara bata kwancin kaya. Duka Lubna ta kai ma Suhaima tana faɗin, bakinki ya sari ɗanyen kashi, muguwa kawai. Kuma wallahi duk wanda ya kuma haɗa ni da Umar za mu kwashi ‘yan kallo a gidan nan. Na tsane shi, na tsane shi wallahi. Ta yi magana tana hawaye. Safwan da ke kusa da ita ya riƙo hannunta, sorry babyn daddy, kar ki damu, ba za mu sake faɗa ba, kin ji? Sarka kuwa da kuɗi na ma zan saya miki. Murmushi ta masa tana mai share hawayen fuskarta. Daga nan Suhaima da Amir ma suka bata haƙuri. Murmushi mom tai tana ci gaba da birkita kayan don bincikawa. Wannan kenan. Ko da ya Umar ya jefa Asma'u kan katifa, shi ma sai ya faɗa kusa da ita, idanta cike da ƙwalla ta dube shi, please ya Faruk, na tuba, Allah ba zan sake ba. Ido ɗaya ya ɗage yana kallonta, da ɗayan ya matso daf da ita tamkar zai shige jikinta. Kamshin turarensa na matuƙar dukan hancinta. Ga daɗin kamshin da turarensa ke mata, ya fargaba ga kuma fargabar abin da zai mata. Ta ɗan rintsa idanunta don jin bai tanka ba. Jin hannun.
Jin hannunsa kan ƙirjinta ya kuma firgita ta, ta waro idanuwa yayin da shi kuma ya ida kai hannunsa kan kunnenta na dama, wanda dama shi yake so ya damƙo. Jin an murɗe mata kunne da ƙarfi ya saka ta sakin wata kasalalliyar kara tare da riƙo hannunsa tana she da baki, "Wayyo ya Faruk, wallahi akwai zafi, please, na tuba wallahi." Shi kan murmushinsa kawai yake yi sake, sannan ya sake ta, sannan a bai sake ta bai sake murza kunnen saboda salon mugunta, sai da ya tabbatar ta ji gargaɗinsa sannan ya sake kunnen ya tashi yana mata dariyarsa wanda Asma'u bata tsamma ya iya ta ba. Ficewarsa yayi, ita kuma tana riƙe da kunnenta da ke mata raɗaɗi da zugi, ji take tamkar ta rushe da kuka. A fili ta ce, "Mugun ɗan masa, Allah kuma ya saka min." Yana shiga ɗakinsa ya faɗa kan katifarsa, fuskarsa shimfiɗe da murmushi, lumshe idanunsa ya yi tamkar mai bacci. Tabbas a baya ya yi soyayya da Lubna, kuma har yana ganin ba zai taɓa son wata ‘ya mace ba bayan ita, saboda ya same ta wayayya wanda yake buƙata. Ya nan ya canja kwanciyarsa zuwa rubda ciki tare da kara kankame filo a kirjinsa. Shi kaɗai ya san me yake ji. Dan ni dai dan Salma ba zan sani ba, ina sane ko ba zan taɓa sanin wannan abin da yake ji din ba. Washe gari da wuri ya Umar ya shirya cikin shadda milit color, ɗinkin zamani, ta masa kyau ainun. Idan baka san yana cikin wani hali ba sai ka ɗauka irin masu kuɗin nan ne ko 'ya'yan masu kuɗi da hutu ya. Duk wannan bita da kulli da ya Umar ya shiga, hakan bai canza kalar fatarsa ba, tana nan lume da ita, sai sheki da annuri ke tashi, ga kuma gashi da ya kwanta luf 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 a fatar kansa. Fitowa Asma'u kenan daga wanka, ya shigo ɗakin da sauri ta ja hijabi ta saka, shi ma kau da kansa yayi gefe. "Zan je na gaida inna, ko kina da sako?" Kallonsa ta yi sosai da mamaki, yau kuma wani sabon salo ne aka zo da shi? Ganin kallon da take masa ya sa shi juyawa yana faɗin, "Tunda baki da saƙon sai na dawo." Ba tare da ya jira amsar ta ba ya fice abinsa. Taɓe baki Asma'u ta yi a fili ta ce, Ya Faruk, kai zuma ne na lura sai da wuta, in dai ban da neman magana, yau ka fara zuwa gaida inna? Ka taɓa faɗa min zaka je, bare sallamar sai ka dawo." Ci gaba ta yi da mitarta tana shafa mai, sai da ta gama tsaf ta saka kaya sannan ta fara shirin gyara gidan. A gidan inna kan bayan ya Umar ya shiga ya gaida baba, suka ɗan taɓa hira, sannan ya shiga ɗakin inna. Tana zaune tana karyawa, Fati na gefenta tana yankan ɗinki. Dan bayan ta kammala secondary ɗinta sai baba ya ce ta shiga wani makaranta nan kusa da su na koyon ɗinki, tunda ba su da ƙarfin da za ta ci gaba da karatu kafin kuma Allah ya kawo mata miji. Sosai ta dage a makarantar ta koyi ɗinki a cikin wata 6, zuwa yanzu kam ta kware har ma kawo mata mutane suke yi. Inna ta washe hakora tana faɗin, "Lale da kai yaro na." Shi ma fuskarsa shimfiɗe take da murmushi, ya je kusa da inna ya zauna yana faɗin, "Yauwa innata, na same ki lafiya?" "Lafiya kalau Umaru, ya iyalin naka?" "Lafiya kalau inna, ta mace a gaida ku." "To ina amsawa." Fati ta ce, "Ya Umar, ina kwana?" "Lafiya kalau Fati tela, ya ɗinkin, kina dai ƙoƙari ko?" "Eh wallahi yaya, ina yi sosai, yanzu ma kayan gidan su Zaliha nake ta ɗinkawa na ankon bikin Karima nan da next week, kusan kala 20 kenan na ɗinka, na manyan da na yara." "Masha Allahu, amma kin yi ƙoƙari kuma na ji daɗi. Ina son mutum mai ƙoƙari akan sana'a komin kankantarta. Allah ya kara ba da sa'a." "Amin yaya, na gode sosai. Ina anti Asma'u?" "Tana gida, na baro ta, tace a gaida shi, a gaishe ku." "Muna amsawa da kyau. Ina Asiya fa, tana ina ne?" "Asiya tana Islamiya, ka san ita kan an yi malama." "A lalle ko da kyau inna, ai ana son haka, ita ma Allah ya cika mata burinta." "Amin Umaru, ya cika mana gaba ɗaya." Ya Umar ya gyara zama yana faɗin, "Inna, dama akan kuɗin jiya ne da kika kai ma." Hannu inna ta ɗaga masa ba tare da ya karasa ba. "Kaga Umaru, ni dai ban baka kuɗin nan don wani abu ba, na baka a matsayina na uwa gare ka, tsakanin uwa da ɗanta kuwa ai babu jayayya ko?" Ya Umaru Ya Umar ya ɗaga mata kai, ta ci gaba da faɗin, "To in dai ka san haka ne, bana buƙatar jin komai daga bakinka. Ka je ka samu sana'a, ko da karama ce, ka fara, Allah ya saka albarka a cikinta. Ko kaɗan bana so ka ci gaba da wahalar min da kanka a wajen neman aiki. Allah ya ba da nasara akan duk abin da aka saka hannu a kai." "Amin inna, na gode sosai, na gode sosai da kasancewar ki uwa a gare ni. Lallai na yi dace da samun uwa ta gari mai share hawaye na. Na gode sosai inna, Allah ya kara tsawon kwana da lafiya." Na go kaga godiyar ta isa haka, Allah ya yi muku albarka ga baki ɗaya. "Amin," suka amsa shi da Fati da ke ta zuba murmushin jin daɗi. "Inna, me kuka dafa? Yunwa nake ji." Umaru, "Koko ne da alala da Fati ta yi." "Fati, maza tashi ki kawo masa. Amma ita lalatacciyar yar nan tana ina? Ka fito baka ko karya ba." "A'a inna, ba laifinta bane ba, ni ne na yi sammakon fitowa ne da wuri saboda na biya wajen wani abokina ne kafin na zo nan, da ya ce zai min hanyar aiki, amma ko da na je ma sai suka ce ya wuce Abuja tun jiya. Dama ya yi min karya ne kawai irin na 'yan boko." "Kar ka damu Umaru," inna ta faɗa tana kwafa, "komai zai zama labari wata rana. Kama ture batun samun aiki, ka rungume 'yar sana'arka da Allah ya zaɓa maka. Ina da yaƙinin wataran sai sun dawo suna neman ka da kuɗi, kuma sai ka gagara ganuwa a gare su." "Shi kenan inna, na hakura. Yanzu dai mun yanke shawara ni da Husna mun yanke." "Shikenan inna, na hakura. Yanzu dai mun yanke shawara ni da Husna." Nan ya zayyane wa inna komai akan maganar su ta jiya da Asma'u ta masa. 100% inna ta ba da goyon baya tare da addu'ar alkhairi. Ya daɗe a gidan don har 12 sannan ya tafi. Allah sarki, wannan kenan. Tun daga ranar suka shiga gyaran shagon da ke ƙofar gidansu kamar na 'yan tireda. Cikin kwana 4 aka zuba komai. Duk kayan ba wani yawa ne da su ba, amma alhamdulillah sun ɗan kayatar. Tun ranar suka fara ciniki, kasancewar dama babu wani shagon tireda a unguwar sai idan an je can kasan layinsu ko baya. Tun da safe ya Umar ke zuwa ya buɗe saboda masu sayayyar safe. Idan Asma'u ta kammala breakfast, ta je ta kai masa shagon, tun da ƙofa ta cikin gidan take. Haka ma da rana, da daddare haka. Zuwa 11:30 sai ya rufe ya shigo gida. Tsakaninsa da Asma'u kan babu komai sai gaisuwa da girmamawa. Ita tsoronsa ma take yi a ganinta tun da ya fara mata gargaɗin ranar, to ai zuwa nan gaba duk abin da ya zo zuciyarsa zai iya mata. Yau kam an tashi da mugu-mugun sanyi, wannan ya saka Asma'u tashi da zazzaɓi mai zafi da mura. Allah sarki, tun da ta yi sallar asuba ta koma ta kudundune a bargo. Shi kam ya Umar tun daga masallaci bai ma dawo gidan ba, yana shago. Agogo ya kalla da ke cikin shagon, har ƙarfe 9:30 da minti 7, amma Asma'u bata leko ba. Sallamar wani saurayi ne ta katse masa tunani, ya amsa yana miƙa masa hannu suka gaisa. Saurayin ya ce a bashi sabulun wanki. Ɗaukowa ya Umar yayi ya bashi, sai kuma ga wasu yara. Dole dai ya hakura ya ci gaba da ba ma mutane abin da suke so. Haka shagon yake wuni cikin shiga da fice na masu sayayya. Har 11 ta yi bai samu damar shiga gidan ba. Gashi Asma'u ma bata leko ba, yana ji a zuciyarsa ba dai lafiya ba. Can zuwa 11:30 mutane suka ɗan lafa, sai ya rafe shagon ya shiga gida. Har yanzu Asma'u na kudundune a bargo, sai rawar sanyi take faman yi da sambatun zazzaɓi. Dama ita haka take, in dai tana zazzaɓi ta yin sambatu kenan. Da sallama ya Umar ya shigo, ganin Asma'u a kwance cikin bargo sai gabansa ya faɗi. Karasawa ya yi cikin ɗakin sosai yana faɗin, "Lafiya kuwa?" Asma'u da bata san yana yi ba sai rawar sanyi take yi tana sambatunta da kiran Baba, Inna, Fati, Rafi'a, Hasiya, ku zo ku taimake ni, wayyo ya Faruk zan mutu, ka zo please. Ganin yadda take a birkice, karasa da sauri ya zauna a bakin katifar. "Husna, lafiya kuwa?" Yayi maganar yana yaye katon bargon da ta lulluɓe jikinta da shi. Wani hucin zafin zazzaɓi ya buge shi, da sauri ta riƙo hannunsa tana faɗin, "Wayyo yaya, rufe ni, sanyi nake ji." Laɓɓanta ya yi tare da faɗin, "Sannu, amma me yasa baki faɗa min ba tun ɗazun? Haba mutum yayi ta zama da ciwo ne?" Miƙewa yayi zai fita, ta riƙo hannunsa tana kuka, "Wayyo ya Faruk, kai ma."
Wayo ya faru, kaina kamar zai fashe, ƙirjina ma haka. Ka taimake ni, wayo. Tausayi ta bashi sosai. Ta dawowa yayi ya zauna a kusa da ita, ta ɗago da ƙyar ta ɗora kanta saman cinyarsa. Ko kaɗan ba ta so ya tashi a kusa da ita, dama ita kam wannan salon zazzaɓinta kenan, sai ta ji wani a kusa da ita, wannan kenan. Ya Umar ya ɗan rintsa idanu don jin yadda zafin zazzaɓin ya ratsa masa jiki, tausayinta ya kuma kama shi, kanta ya shafa a hankali. Husna, ki kwanta, zan je na ma Muktar magana ne ko zai samo mana doctor dan dai wanda zai ɗan duba ki. Yaya, bana son allura wallahi, ka bar ni kawai. Yaya zan bar ki Husna? Kin taɓa ganin an bar mutum cikin ciwo ne? Kin ji yanda jikin ke zafi kuwa? Kafin ta ce wani abu sai suka ji sallama Rafi'a. Ya Umar ne ya amsa. Ta tsaya a ƙofar ɗaki don jin muryarsa. Jin shiru na wani lokaci ya ce, shigo mana. Karasowa ta yi cikin ɗakin da gaida ya Umar, sannan ta tambaye shi me ya sami Asma'u? Ba ta da lafiya ne yau ma? Ba ta da lafiya ne yauwa? Shigo nan makwabtanmu ki ma Muktar magana ko zai samo mana doctor da zai ganta. To yaya, amma fa masu sayan abu suna jiran ka a ƙofar shago. Oh, kin ga, karɓi key ɗin. Idan kin masa magana sai ki buɗe ki zauna kafin na gama. Okay, tana karɓar key ɗin ta fice da sauri. Mintuna kalilan sai ga Muktar ya zo. Da kyar ya Umar ya samu Asma'u ta barsa ya tashi. Fitowa ya yi wajen Muktar, hannu ya basa suka gaisa, sannan ya masa bayani ga Dr. Al'amin nan zuwa. Ok abokina, na gode sosai fa, Allah ya bar zumunci. Abokina, ai babu godiya tsakaninmu, mun riga da mun zama ɗaya. Ciwon madam ko dai mun samu baby ne? Dariya ya Umar yayi yana faɗin, abokina, baby kuma a ina? Ha ha ha, babu wani baby abokina, zazzaɓi ne kawai wallahi. To shikenan, Allah ya kara sauƙi, cikin ma muna addu'ar zuwan sa nan kusa. Murmushi kawai ya Umar yayi ba tare da ya ce komai ba. Babu daɗewa sai ga Dr. Al'amin ya iso, suna gaisawa ya Umar ya masa iso zuwa cikin ɗakin Asma'u. Har yanzu kuka take yi da surutanta. Ya Umar ya zauna kusa da ita yayi da Dr. Al'amin ke a zaune bisa wani tumtum da Lubna bata ɗauka ba. Muktar kam na tsaye daga ƙofa. Tambayoyi ya mata tana ba sa amsa, amma faɗi take, "Please doctor, kada ka min allura fa." Dan dariya Dr. Al'amin yayi ya ce, "Madam, kina tsoron allura ne?" Kanta ta jinjina alamar a'a. Cikin muryar mara lafiya ta ce, "Doctor, bana so ne kawai." Gashi kuma dole ne a miki ita don typhoid na damun ki sosai. Kankame hannun ya Umar ta yi sosai tana faɗin, "Please yaya, ka ce kar ya min, bana so." Hararar ta yayi dan shi surutun ya fara bashi haushi, yana da kishi sosai. Magunguna ya bata, sannan ya ce zai bata alluran da bata so ɗin. Hawaye ta fara zubarwa tana kara kankame ya Umar tamkar za ta koma cikin jikin shi. Kamo hannunta yayi ya miƙa ma doctor, ai ya miƙa wa Dr. Al'amin wanda yake riƙe da igiya don son ɗaura mata. Ya nemo jijiya, igiyar ya ɗaura mata. Cikin sa'a aka samu jijiyar. Hawaye take yi sosai tana kara kankame ya Umar. Tana ganin ya nufota da allurar ta kara sautin kukanta. Ta so ta ba ma Umar dariya amma sai ya gimtse. Doctor da Muktar kam sai suka murmusa. Wata uwar harara da ya Umar ya galla mata ta saka ta nutsuwa waje ɗaya, amma hawayen ba su daina zuba ba. Tana ji tana gani aka mata alluran nan har aka gama tana kankame da ya Umar. Doctor ya kalli ya Umar ya ce, "Alhaji, insha Allahu zazzaɓin zai sauka. Ta ci abinci ta sha magani dai, amma fa idan har zuwa yamma akwai matsala sai ka kira ni." "Ok doctor, na gode sosai," ya Umar ya faɗa yana bashi hannu. Sai da suka raka shi har motarsa sannan ya Umar ya dawo. Muktar kuma ya shiga gidansa. Babu daɗewa sai ga matan Muktar Sadiqa ta shigo gidan. Lokacin ya Umar na ƙoƙarin haɗa ma Asma'u shayi. Gaisuwa suka yi da ya Umar, ta tambaye shi mai jiki, sannan ta ajiye kular abincin da ta kawo. "A'a maman Faisal, abokina ya ta doki ko?" "La, babu komai wallahi, ai kawai kama koma shagon sai na lura da ita, abinci ma na nan na ajiye a shop ɗin, a shago ɗin." "A'a, ai hidimar ta yi yawa maman Faisal." "Wallahi babu wani yawa in dai ba rainawa kai ba.
Miƙewa ya Umar yayi yana dariya, ni na isa ai sai dai na ce Allah ya saka da alkhairi ya bar zumunci kawai. To amin. Yana fita Saddiqa ta shiga hidimar ba ma Asma'u abinci, sai ga Rafi'a da ya Umar ya karɓe ta ya ce ta shigo gida. A tare suka gyara gidan tsaf. Bayan Asma'u ta ci abinci, Saddiqa ta saka ta ta yi wanka ta sha magani. Sanda ta fito an gyara ɗakin tsaf, sai kawai ta saka wasu kayan ta kuma kwanciya sai bacci. Sai da suka gama komai sannan maman Faisal ta wuce gida. Rafi'a kam sai da ta musu abincin dare ta kuma gyara gidan tsaf, sannan ta wuce gida don tana so ta je Islamiyya. Wannan kenan. Ya Umar yana ta zagaye ta. Ya Umar yana ta zagayawa don ya ga jikinta, amma har yamma bata farka ba. Sai bayan isha'i da ya shigo ya tarar da ita ta tashi. Kin tashi? Kanta ta ɗaga masa, har yanzu tana cikin bargo. To ya jikin naki? Da sauƙi, amma har yanzu ina jin sanyi wallahi. Zai daina shi ma. Tashi ki yi sallah ko? Nan ma kanta ta jinjina sannan ta yantsina fuska. Yaya dama akwai ruwan zafi sai na yi da shi, ba zan iya da ruwan sanyi ba. Ok, bara na duba ko Rafi'a ta zuba a flax. Rafi'a ta wuce ne? Eh, tun ɗazun ta wuce, tana son zuwa Islamiyya ta ce. Bata ce komai ba, shi ma ya fita ya kawo mata ruwan zafin da kansa ya taimaka mata zuwa bayi. Tsayawa yayi kanta ya kifa. Tsayawa yayi akan ta ya fita, ta juyo tana kallon sa kamar za ta yi kuka. Ka fita to. Gira ya ɗaga sama tare da ɗan langwabar da kansa gefe. Ba za ki iya yi a gabana ba ne ba? Gyaɗa kanta ta yi cike da shagwaɓa. Murmushi yayi ya jinjina da bango har da haɗe hannu a kirjinsa yana kallonta. Ta marairaice murya tana kankame jikinta, yaya sanyi nake ji wallahi, kuma zan yi fitsarin a tsaye. Dan zaro idanu yayi waje ya ce da gaske Allah kuwa? Murmushi ya yi mata sannan ya fice ba tare da ya ce komai ba. Tana idar da sallah ta kuma zuwa za ta kwanta, riƙo hannunta yayi yana faɗin no, zauna ki huta. Wayyo ya sanyi fa. To ni wannan sanyi na meye ne? Da yake tafiya bara na kira doctor na masa bayani. Kafin Asma'u ta ce wani abu sai ga Faisal babban yaron Muktar. Risinawa ya gaida su, ya yi ma Asma'u sannu, sannan ya ce Uncle Abba ya ce ka kawo key ɗin shop ya zauna. Kai kuma ka zauna wajen anti. To yaro na, Allah ya muku albarka. Kaji gashi ka ce masa nagode. Risinawa ya karɓa ya fita, shi kuma ya shiga kiran doctor. Bayan sun gaisa ya yi masa bayanin har fa a yanzu Asma'u tana jin sanyi. Yar dariya doctor yayi ya ce wannan aikin ka ne Alhaji, in dai babu zazzaɓin to alhamdulillah. Maganar sanyi kam tana buƙatar ɗumin jikinka ne kawai. Da sauri Asma'u da ya Umar suka kalli juna don ya saka wayar ne a hands free. Ta ja bargo ta kwanta, shi kuma ya ɗauki idonsa daga kanta ya mai da hankalinsa akan maganar doctor. Ok doctor, babu damuwa, na gode sosai, sai da safe. Allah ya kai mu Alhaji. Ya gaida a gaida min da madam. Ok, za ta je, a gaida iyali. Ko da ya Umar ya kammala wayan bai kalli Asma'u ba ya tashi ya fice. Ita ko ta kara kudundune kanta a bargo tamkar wadda ake shirin sacewa. Waje ya je wajen Muktar, sai da suka ɗan yi magana ta mintuna sannan ya dawo gidan. Kai tsaye ɗakinsa ya nufa ya yi wanka tare da shirin bacci tsaf, sannan ya koma ɗakin Asma'u. Har ma ta fara bacci ita. Ya ɗan daɗe a kanta yana kare mata kallo cike da tunani kala-kala, tamkar baya son abin da ya yi niyyar yi a gare ta na bata taimakon da doctor ya bashi shawarar. Tsawon mintuna sannan ya zauna a bakin katifar tare da ɗaga bargon ya shiga a hankali. Jawo ta yayi ya manna ta da jikinsa, wata sassanyar ajiyar zuciya ya sauke tare da rintsina idanuwansa. Ita kam sai kawai ta gyara kwanciyarta don jin ta cikin wani lallausan jiki, ga wani ɗumin mai daɗi da kamshi. Bacci ko ya ci ƙarfinta, shi yasa ko farkawa ma bata yi ba. Amma ga mutumin naku ba haka ba ne ba, jinsa yake tamkar ba shi ba. Tuni ya san shi mutum ne mai yawan buƙata, shi yasa yake tausayin fara kusantar Asma'u, amma ya zai yi? Zuciyarsa ta kasa daurewa. A kwana biyun nan haƙuri kawai yake yi, yana son kasancewa da matarsa, amma yana gudun kar kuma ta raina shi. Ya kuma kankame ta sosai tamkar za a ƙwace masa ita daga kamar za a ƙwace ta daga gare shi. Jin an riƙe ta ya saka ta motsawa, shi ma sai ya sassauta mata. Addu'a ya samu, addu'a ya musu ta bacci, tana ta baccinta, amma shi ya gagara yin nasa saboda kwaɗayin kasancewa da ita. Wannan kenan.
Haka ya kasance yana gadinta har asubahi, bai samu wani baccin kirki ba. Ita kam ba ma ta san yana yi ba, baccinta ta sha sosai, musamman ma da ta ji ta cikin wani ni'imantaccen jiki mai yalwataccen kamshi, ga ɗumi na musamman da ya fi bargon da ta wuni a ciki. Kiran sallar asbahi ne ya saka ta farkawa, a kuma lokacin wani bacci mai daɗi ya ɗauki ya Umar, kasancewar bai samu yi ba farkon dare. A hankali ta buɗe idanuwanta tana mai ambatar addu'ar farkawa daga bacci. Saukar numfashin da take ji a hankali bisa gadon bayanta ya saka ta juyawa, ta sauke idanunta akan fuskar ya Umar da ke ta baccinsa sosai. Ta waro idanu waje, zuciyarta ta ce, "La'ila, me ya kawo ya Umar nan? Kar dai ta ce kar dai tare muka kwana, ni bani da wannan ni kar dai tare muka kwana, ni bana wannan abin kunyar, wannan abin kunyar ko har ina." Tana ƙoƙarin zame jikinta ya Umar ya farka. Kara riƙe ta yayi dan jin za ta bar jikinsa ko kaɗan, bai yi ma zaton asuba ta yi ba. Jin haka Asma'u ta ce, "Ya Faruk, asuba ta yi fa." Muryarta na rawa ta yi maganar. Bude idanunsa ya yi shi ma a hankali, cikin muryar bacci ya ce, "Asma'u, da gaske asuba ta yi? Asma, da gaske asubahi ta yi?" Kanta ta iya ɗaga masa kawai, amma ta kasa magana. Yunƙurawa ya yi ya tashi zaune, shi ma yana binta da kallo. Kau da idonta ta yi daga kansa ta shige bayi, shi ma sai ya tashi ya fita zuwa ɗakinsa. Yana dawowa daga masallaci ya leko ɗakinta, tana zaune a kan sallaya tana karatun Alkur'ani. Sai da ta kai ƙarshen surar sannan ta tsaya, dama ta kusa kammalawa. Kanta a ƙasa ta ce, "Ina kwana?" Ya ce, "Lafiya lauya, jikin naki?" "Alhamdulillah, na ma warke." "Masha Allahu, har sanyin kin daina ji kenan?" Kasa ta kuma yi da kanta don kunya. Haka kawai yau ta ji tana matsanancin jin kunyarsa. Ko kaɗan bata so su haɗa ido, musamman ma idan ta tuna cewa guri ɗaya suka kwana manne da juna kuma. Katse mata tunani yayi da faɗin, "Kin yi shiru, ko har yanzu dai kina jin sanyin ne? Idan kina ji kuma to sai na kara baki domin jikina." Tusa kanta ta cikin cinyoyinta, "Kai ya Umar, ka bari please." To ni mene kuma?" Shiru tai tana kara kankame kanta a cikin cinyoyin nata. Ganin haka ya Umar ya miƙe abinsa, "Shikenan, bara na je shago, kin san yan makaranta da saurin fita." Kanta ta jinjina amma bata ɗago ba ta ce, "Allah ya bada sa'a." "Amin," ya faɗa yana fita. Allah sarki, kwana ukun nan sosai ya Umar ke kula da Asma'u. Wannan karon kam sun ci gari, don har mama sai da ta zo duba ta. Hakan ya yi masu Umar daɗi sosai. Da za ta tafi ya haɗa mata abubuwa sosai, duk da bata wani ɗauki shagon da muhimmanci ba, ta masa godiya ta wuce. Bayan tafiyar mama sai ya shiga gidan. Asma'u na zaune akan katifarta tana canja zanin gado. Canza ma filo riga take yi, yayi sallama. Ɗago kyawawan idanuwanta ta yi ta sauke a kansa. Gira ɗaya ya ɗaga mata tare da sakin wani sassanyen murmushi. Ita ma murmushin ta masa, sannan ta janye idanunta ta ci gaba da abin da take yi har ta wuce. Har ya wuce. Ta wuce, ya faɗa yana zaman bakin katifa. Ya ce, "Lallai ke kam ‘yar gatan mama ce, yau har tana zuwa duba ki." Ya faru kenan, dama can ni ‘yar gatan mama ce, ko ka manta ne? Ya faru kenan, dama can ni ‘yar gatan mama ce, ko ka manta ne? Ban manta ba, mai Asma Usna. Murmushi Asma'u ta yi don jin wani salon suna da ya yi. Murmushi Asma'u ta yi don jin wani sabon salon suna daga yayan nata. Kwanto da kansa ya yi saman filon da ta ɗora a kan cinyarta bayan ta gama saka rigar, ya harɗe hannayensa a ƙirji tare da lumshe idanu. Ita dai Asma'u tana kallon ikon Allah, tun da ta yi zazzaɓin nan take ganin sabon salo wa yayan nata. Ta tsura ma kyakkyawar fuskarsa idanu sosai. Ya Umar ya haɗu, gashi baki sosai, kuma bakinsa mai kyawun nan ne. Kwanakin baya ya rame, amma yanzu sai ta ga ya mata kiɓa. Ko don hankalinsa ya fara kwanciya ne? Ban dai sani ba. Hannu ta kai a hankali za ta taɓa kirjinsa da ke matuƙar birge ta sosai. Girarsa tana da yawa, ta yi kamar za ta buɗe da juna, kamar za su haɗe da juna. Kasancewarsa baki kuma bai hana bayyanarta ba. Buɗe idanu ya yi a hankali don jin motsin hannun a kan idonsa.
Da sauri Asma'u ta sa hannu ta rufe fuskar tata. Ya yi murmushi mai sauti mai Asma, me ya faru? Babu komai fa, karya babu kyau. Yar dariya ta yi ba tare da ta ce komai ba, zuwa can kuma ta ce, yaya, ba za ka je shago ba ne? Buɗe idonsa ya yi sosai tare da ɗage gira ɗaya yana wani murmushin gefen baki, ya ce, kin gaji da ganina ne? La, a'a, ba fa haka nake nufi ba. To me kike nufi to? Dama fa don kar mutane su yi ta jiran ka ne, jiba fa har ƙarfe 9:48. Juyawa ya yi yana kallon agogon shi ma, sai kuma ya ɗago da dubansa kanta. Kar ki damu, akwai mutum a shagon. Akwai mutum? Asma'u ta tambaya cikin mamaki. Wannan kenan. Duka duka dai anan zan dakata, mu haɗu da ku a cikin littafi na gaba, wato littafi na shida cikin littafin nan mai suna Karayar Arziki, don jin yadda za ta kaya, wadda ni na kuɗin Salma na karanto. Kuma huta lafiya, mu haɗa littafi na shida don jin yadda za ta kaya.
Ku danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa, sabida a riƙa sanar da ku idan muka ɗora sabon littafi, hikaya ko tarihi.